Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana maraba da fatan alkhairi a wannan shiri mai tarin albarka, wato gida mai cike da sa'ada. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a wasiya ta 12 da wannan baiwar Allah ta yi wa 'yarta lokacin da za ta tura ta gidan miji. Mun karkare magana akan cewar ta kiyayi ta nuna wa mijinta fushi lokacin da shi kuma wannan mijin yake cikin farin ciki. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Har na kawo na karkare mana magana akan kissar wannan sahabiyar babban mata Ummu Ja'far radiyallahu ta'ala anha, lokacin da ɗanta ya rasu, ya kasance ta iya danne wannan abun da mijinta ya dawo cikin farin ciki da sauransu, ta tare shi, suka ci abinci har suka biya bukatunsu, sannan ta gaya masa. To abu na gaba da wannan baiwa Allah ta gaya wa ‘yarta shine cewar ki ƙoƙarin girmama shi, domin shi ma ki girmama shi zai girmama ki, ki girmama shi shi ma zai girmama ki. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar aure, saboda duk lokacin da mata ta fahimci cewar mijinta, lokacin da miji ya fahimci cewar mata tana girmama shi, to shi ma zai girmama ta, iyakar girmamawa kuwa. Akan samu ɗaiɗaiku wannan wanda ba a lissafi da su, a ko menene dama za ka samu waɗanda suka ware akan abu, amma wannan ba shine kuma hujja, ba hujja bace ta kan cewar ba za ka yi abun nan ba ko ba za ka kyautata ba, saboda in ma na masa ma baya gani. Yana ɗaya daga cikin hujjar da mata yawanci suke kafa a wasu abubuwa, cewar ni ba zan yi ba dan ma in kai ma ba a gani. Wannan ba hujja bace. Ki yi wannan, kin sauke nauyin ki tsakaninki da Ubangiji. Shi kuma in ya yi miki abin da ya kamata ya yi, shi kenan kansa. In ma bai yi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya gani, zai baki lada kan abin da kika yi. To don haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci shine ki girmama mijinki. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi girma. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wannan girma ne da gurin Allah. Allah ne yayi wannan tambarin ya ba wa namiji. Shine shugaba a gidanki, shine mai cewa a yi, shine mai cewa a bari, shine mai zartar da dukkan lamarin ayyukan gida. Da haka wannan girman Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya bashi. Bayan nan gurin kuma ki sani cewar fa dukkan nauyuka na gida, gudanar da gida, ci da sha da tufatarwa da sauransu yana wuyansa, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, ba ƙaramin wahala gare shi ba wannan abu. So kin ga duk waɗannan abubuwan ya kamata ya kasance ki kalli waɗannan abubuwan ki girmama shi. Shi na farko ki girmama shi a karan kansa na kasancewarsa ɗan adam. Ɗan adam ne shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ɗan adam a rayuwa. Ki kalle shi a wannan matsayin ɗaya kenan. Na biyu, ki bashi girmansa na cewar yayanki ne, wanda galibi yawanci zaka gani auren da ake zaka ga namiji yana girman mace. To in ya kasance a wannan yanayin ne, ki girmama shi akan yayanki ne shi, wanda girmama na gaba yana ɗaya daga cikin abin da addinin musulunci ya yi umarni da shi. Sannan na uku kuma ki girmama shi akan cewar mijinki ne. Bayan wannan mijinki, kasancewar shi kuma shine yake tafiyar da jagorancin harkar gida gabaki ɗayansa yana hannunsa. To waɗannan abubuwan idan kika kalle su, ya ƴar uwa, miji ya cancanta ki girmama shi. Amma me bai kamata kwata-kwata wasu abubuwan da zaki ringa gani suna faruwa a cikin al'ummarmu ba. Miji bai zama bakin komai ba. A cikin ƙawayenta za ta buɗe baki ta gaya masa baƙan magana, za ta zage shi, za ta buɗe baki ta zage shi a gaban iyayenta, za ta buɗe baki ta zage shi a gabansa ko a gaban 'ya'yansa. Wannan shine ma yafi kowanne muni. Saboda kai tsaye kina nuna wa waɗannan yaran ne cewar babanku ba shi da mutunci, ba shi da wata kima a idona, da haka su ma ba za su girmama shi ba.
To duk lokacin kuma da miji ya fahimci cewar matarsa ba ta girmama shi, kar ta taɓa tsammanin shi ma zai girmama ta. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba za ta taɓa iya amince makircinsa ba. Abin da zai iya biyowa baya sakamakon rashin girmama shi nan ba za ta ji daɗinsa ba. To sanin wannan matsalar da rashin girmamawa yake tattare da shi, shi sa wannan baiwar Allah ta yi wa ‘'yar tausici da wannan. Aƙallu she kika girmama shi nan, zai girmama ki kema. To don haka abu ne mai matuƙar muhimmanci ya kasance an samu wannan. Mata, ku ji tsoron Allah. Duk yadda mijinki ya kai, duk yadda kuka yi da tsufa, duk yadda kuka kai da zama an jima ana rayuwar nan, bai kamata ki ringa sakin baki akan mijinki ba. Mijinki yana da kima, ko dan waɗannan abubuwan da muka ambato su a bayan nan, yana da kima, yana da mutunci. Allah subhanahu ta'ala ya girmama shi, ya bashi matsayin da shi da karan kansa ya bashi wannan matsayin, ba wani ne ya naɗa shi ba. To ya kamata ya kasance kin girmama shi. Amma ki je ki ringa zagin sa a gaban yaransa ko a gabansa, ko ki jefa masa magana, ko ki masa habaici, ko yayin magana ki masa gatsine ko makamantar irin waɗannan abubuwan, ba girmamawa bace wannan, ba girmamawa bace ba. Kuma kar ki taɓa tsammanin kina masa wannan halin shi ma zai miki. Wannan kenan. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci da wannan in baiwa Allah ta wasici da shi shine me? Ya kasance ta ringa yarda da tunaninnukansa da ra'ayikansa da yake kawowa, matuƙar bai saba wa shari'ar musulunci ba. Ma'ana ta ringa daidaitawa da shi a ɓangarorin ra'ayyukansa da abubuwansa da yake gani su ne ya fi dacewa a gabatar. Wasu matan za ka gani ba haka suke ba. Wasu matan za ka gani su ɗan karen taurin kai gare su. Ita idan ta miƙe ta ce ita nan gurin za ta yi, to mijin nan in zai yaya ne idan za a kwana a yini suna nan ana kafi, wallahi ba za ta risina ba, ba za ta risina ba. Wanda wannan kuskure ne, bai kamata ba. Ya kamata duk abin da ya kawo da shi, ya zo da shi na magana tafiyar da harkar gida ne, ko na magana wani abu ne da ya shafe ki, ya shafi 'ya'yanki, ya ce shi ga ra'ayinsa abin da yake gani ya fi, ya kamata ki bi shi. Matukar ba kin tabbatar da wannan abin yana da wani haɗarin da shi zai iya wannan haɗarin shi bai hange shi ba ko kuma bai san shi ba. To wannan shi ma ba ki zo ku yi karo da shi ba ne ba. Ya faɗa kaza kaza kaza, ai ba zai yiwu ba mai gida, kai baka san kaza baka san kaza, ki mai da shi ma wani jahili akan waye da sauransu, zai iya fusata, ba zai ji daɗi ba. Amma abin da ya fi a lokacin nan shine mai lokacin da ya zo ya ka abun nan, ko ba kin san ba daidai ba ne ba, ko kuma akwai gyara a cikinsa, ko akwai kuskure, to ki sani da hanyarki da irin tunaninki da iya zamantakewarki da iya mu'amalarki, ki shiga masa da wannan kaza ɗin nan, eh to shikenan ba matsala, sai kun je kun zauna. Amma baban wane, ni ko ina ga abu kaza ɗin nan in muka yi shi fa anya baka gani za mu iya fada cikin matsala? Wace matsala za mu fada kaza kaza? Ce a to ai kaga akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To ni sai nake ganin cewa in muka yi kaza ɗin nan kamar aka me zai hana daga kaza ɗin nan ka dan gyara shi abin nan ya koma kaza. Kina gaya masa wannan abun zai tsaya, hankalinsa zai dace cikinsa, eh to gaskiya fa haka ne, eh to shikenan ya kamata ai kaza, wani ɗin nan ai kaza, to shikenan yanzu a canza abu kaza din ya koma kaza. Kin ga me? Ta hanyar hira, ta hanyar tattaunawa kun warware matsalar da ke kike ganin ta yi wannan. Zai ga cewar ba wai kin kawo ya ka ra'ayi ba ne ba, kima kin kana shi, ba kina neman ki masa gyara ba ne, ko ki nuna masa bai san me yake ba, ko ki nuni ma'ana ki ka ra'ayin da zai ci karo da nashi. Duk lokacin da mijin ke fahimci kina da wannan matsalar, to ba lallai ba ne ba ku zauna lafiya da shi. Saboda ɗabi'an namiji ba ta karɓar irin wannan abu. Ɗabi'an namiji mutum ne shi wanda ke son hurriya, yana son kawai in ya faɗi kaza kawai yana ganin shi kawai iya tunaninsa kenan. To tunda yana da wannan ɗabi'ar, ke sai ki fahimci wannan. Tunda kin fahimci ga wannan ɗabi'ar, sai ki ci maganin zama da shi. Ko ya ka in ya ka abu in daidai ne shikenan ki bi abin da dama ake so kenan. Ku dace ke da shi gaba ki ɗaya akan daidai. Amma in ya kasance abun nan akwai kuskure a cikin shi, kar ki sake a lokacin nan yana kan ba da umarnin nan ai kaza ai kaza ɗin nan, ki ce ke ba zai yi ba, ni ba zan yi ba, ni ga ra'ayina. To ba za ku taɓa daidaita da shi ba, rigima kuma za ku yi, rigima za ku yi. Amma lokacin da ya gama faɗan nashin nan kaza, to shikenan za a yi.
Bayan ya je ya dan zauna, ko da a lokacin da ki bi shi, lokacin da ya je zauna ya huta, yana zaune ɗin nan ya gama ba da umarnin ya koma ya zauna, shi kenan ka je ka same shi cikin nutsuwa. Baban wane, ni ko sai nake ganin abun nan da ka faɗa ɗin nan akwai matsala da take lulluɓe da abun nan, matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza da matsala. Kar ki ce masa ai dan na san baka sani ba ne kowa da sauransu. Kar ki nuna masa bai san me yake yi ba. To amma sai nake ganin cewa in muka yi kaza ɗin nan kamar za mu faɗa cikin matsala, dan haka me zai hana mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Ki ka masa wani canji da wani abun da yake mai wannan ne. To na san bi iznillahi duk yadda yake jin kansa, namiji yana da irin wannan, bai cika yadda da mace ta masa gyara akan irin wannan abun ya ce mata eh na ji ba. Wani abun ko ya ji din ya burge shi ya wannan sauransu, kawai sai mata shiru, ba zai ma nuna cewar eh to shikenan tunda ɗabi'arsa ce haka yake, ki bi shi a haka. Ke dai dama abin da ke so shine a yi daidai din a gyara, shikenan sai a gyara a ci gaba da zama. To don haka wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, shi sa wannan baiwar Allah ta yi wa yarta tunatarwa akai. Abu na kusa da ƙarshe da ta ja hankalinta akai shine me? Ta yi ƙoƙarin gabatar da abin da zai yardar da shi akan abin da ita zai yardar da ita. Ma'ana ta gabatar da yardarsa, ta nemi yardarsa fiye da yadda za ta nemi yardar karan kanta. Kin ga wannan ba uwa ta gari ba, ba uwar da za ta yi wa yarta wannan abu. Ta nemi yardarsa, duk wani abu da ta san cewar zai sa shi ya yarda da ita, zai sa shi nutsuwa, zai sa shi kwanciyar hankali, ya ji cewar ya nutsu, ya samu kwanciyar hankali da wannan matar tasa, ta ce to ya kamata ki masa wannan abu. Ta karkare maganarta da cewar kuma duk abin da kika san yana so, sauye-sauyen rayukansa matuƙar ba su saba wa addinin musulunci, ba su saba wa shari'a ba, to ke a matsayin ki na matarsa ki ƙoƙari ki masa wannan abu. Misali kin san yana son miyar kaza, ki ƙoƙari ki tanada. A abinci kin fi san ya fi son iri kaza, ki masa. Idan kuna hira ya fi son irin hira kaza, ki masa. Idan kuna zaune ya fi son yana zaune kina dan mammatsa masa kafa ko makamantar irin wannan abubuwa, ki sauke wannan girman kan naki ki masa. A kwanciya ya fi son irin nau'i kaza, ki masa, matuƙar bai saba wa shari'a ba. To da wannan ne idan mace ta yi wannan sai ki ga suna zama da mijinsu lafiya. To wannan shine abin da wannan baiwar Allah ta gaya wa yarta. San wasu yi ta mata wajen guda 14 zuwa 15, wanda gabaki ɗayan sun iya kalle su, su ne rayuwar auren gabaki ɗaya, su ne rayuwar auren. To yanzu dan Allah mu tsaya mai karatun ta nutsu, da ni da ku da iyaye gabaki ɗayan mu, da su karan kansu samari da 'yan matan da suke aure. Irin waɗannan nasiyoyin muke wa 'ya'yanmu lokacin da aka yi aure za mu tura su gidan mijinsu, ɗakunansu. Irin waɗannan muke wa 'ya'yanmu. Sannan kuma mu tunanin cewar muna son yaran nan su zauna lafiya, aurensu ya ɗore, ya yi albarka, ya zauna dindindin. To kaga ko tunda ba irin wanda muke ba, dole ne ya kasance mu samu sake a ciki. Wannan ita ce wasiyar da wannan baiwar Allah ta yi wa 'yarta. Na kawo mana ita ne da tsawonta saboda me? Ya kasance mu haskaka daga wannan abin da wannan baiwar Allah ta gaya mata. Mu ɗauki abubuwa masu muhimmanci, masu wannan da za su jawo rayuwar mu ta aure ta canza daga karyewar da take da rushewar da take yi, ya kasance rayuwa ce da in aka yi wannan auren ya tabbata kenan har abada. Ya kasance ba wai amma iya duniya mu ce wai sai mutu karawa ba. Eh haka ne, amma mu abin da muke buƙata, abin da ni nake so ga gidajen aurarraki su kasance, su zamo cikin sa'ada da walwala da inganci da jin daɗi, ya kasance matan matekunsu nan su ne matekunsa aljanna. Rayuwar ta yi tsawo har a aljanna, ba wai a iya duniya ba kaɗai. Don haka ya kamata kowane iyaye su zauna su karatun ta nutsu akan irin waɗannan wasiyoyi, ya kasance su ne abubuwan da za su dinga gabatarwa da yaran su mata lokacin da za su kai su gidajen mazaje. Wasiya ta gaba ita ce wasiyar da wata baiwar Allah ita ma ta yi wa ɗanta lokacin da aka yi aure zai tafi gidan matarsa. Lokacin da zai tafi gidan matarsa, wannan baiwar Allah ta kirawo ɗanta ta masa nasihohi.
A ciki abubuwan da take gaya masa akwai wanda suka yi kama da wancan ɗin, kasancewar akwai abubuwan da namiji da macen suka yi tarayya da su, ko kuma abubuwan da suka keɓanci namijin ne. Abu na farko, abu da ta fara gaya wa wannan bawan Allah, wannan ɗan nata, cewar ya kamata ka sani cewar wannan mace yanzu da za ka je ka zauna da ita tana da mutunci, tana da karama, tana da ɗaukaka. Don haka ya kamata ka girmama ta, ka mutunta ta. Ya kamata ka girmama ta, ka mutunta ta. Kuma malamai masana yanayin rayuwar ɗan adam suna magana, mace ɗabi'arta babu abin da mace ta fi so irin ka girmama ta. Babu abin da mace ta fi so irin ka nuna mata cewar tana da matuƙar muhimmanci a gurinka. To wallahi za ka yi mamakin abubuwan da za ta maka. Amma duk lokacin da mace kuna rayuwa da ita ta fahimci cewar kawai dai ka bai da ita ne ga ta nan kawai, ka bai ita kamar wata shara, wata shirme, ba ta da wani muhimmanci a gurinka, to ba lallai ba ne ba ku zauna lafiya da ita. In wata ta iya dannewa, wata kuma ba za ta iya dannewa ba, za ta iya fitowa ku fito na fito da ita ta gaya maka. Da haka ya kamata maza su ji tsoron Allah, su girmama mata. Mata kamar yadda tun jiya muke bayani cewa mutane ne da Allah subhanahu wata'ala ya girmama su, mata ne da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka su. Da haka ka bi su cikin ruwan sanyi, ba abin da ba za ta maka ba. Anjasha ɗaya ne daga cikin sahabbai, yana tura mata lokacin aka da daga yaƙi da sauransu, yana jan raƙumi da sauri ana wannan da sauransu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa rifqan bil qawarir, ka bi a hankali da kayan ƙarau. A nan gurin ki duba ki gani wani irin bayani na siffar mace da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayar. Kayan ƙarau, kai kana ji an ce kayan ƙarau, ka san wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar wannan da zai kamata mai ka adana shi, ka alkinta shi, ka ririta shi, ka ringa ji da shi. Duk abin da aka ce maka kayan ƙarau ne, yanzu nan zai iya faɗuwa ya fashe. To kaga ko tunda zai faɗi ya fashe a kowane lokaci, me ya kamata ka yi? Ka alkinta shi. Kamar kai ne yanzu ka je ka siyo mai ros, irin abubuwan nan na jeran mata ko irin wannan kayan gilashe-gilashen nan da sauransu da ake yi. Ka duba ka ga yadda kake kaffa kaffa da shi a matsayinka na uba da ka tsumbure kuɗaɗenka masu yawa ka je ka siyo wannan abu. Yaya kake masa? Za ka shiga kana tuƙin mota, baka so ma ka zo galan ka faɗa rami ko waye da sauransu. Saboda me? Kar wannan abin ya dan samu matsala ko kaka ne, ya karkace ko ya goce ko ya fashe. To wannan abin fa irin wannan kulawar ita ya kamata a ce kai wa mace. Domin manzo sallallahu a can gurin Anjasha yake gaya wannan. Ba wani abu yake musu ba, jan raƙuman yake yi da sauri saboda su taho, saboda hanya tana da tsayi. Sai yake ce masa me? Ruwai da kaya Anjasha rifqan bil qawarir. Ka bi a hankali, ba a hankali Anjasha, ka ringa bin hankali da kayan karau. Ka duba ga yadda ya ce wa mata kayan karau. Masha Allah. To shi sa zaka gani abin da nake gaya mana kenan ɗazu. Manzo sallallahu babu abin da bai bar mana ba a rayuwar ma'aurata. Har ita karan kanta macen sai da ya gaya maka gashi. Ka san ko duk abin da aka ce maka kayan karau ne wannan, ka san abu ne mai daraja, abu ne da ya kamata a ce ka alkinta shi, ka bi shi cikin laluma da kwanciyar hankali. To da haka wannan uwa take gaya wa ɗanta ka girmama ta. Domin kamar yadda na muka wuce a baya, babu abin da mace take buƙata a gurin miji na farko irin ya girmama ta. Wannan kenan. Abu na biyu, ta ja hankalinsa akan cewar kai ne shugaban gida. Gidan nan gabaki ɗaya gudanar da harkar gidan nan tana hannunka. To amma kuma me wannan abun kar ya sa ka ringa ganin cewar wannan matar ba komai bace ba a gurinka. Saboda duk lokacin da ya kasance kana jin cewar matan nan ba komai bace ba a gurinka, to ba za ku taɓa zaman lafiya da ita ba. Wannan yake nuna maka cewar kamata yayi rayuwar ma'aurata ta zamo kamar yadda na yi bayani ɗazu, rayuwa ce ta taimakekeniya a juna, ba magana ta taimakekeniyar, ba magana ce ta rayuwar doka da oda ba. Ba rayuwa ba ce ta doka da oda. Kawai ke i kaza ka daka mata tsawa, ba ta yi kaza ba, ke dan me na gaya miki ki wannan da sauransu. Wannan kuskure ne. Kai karan kanka in a irin wannan rayuwar kuka miƙe da matar, wallahi ba za ka ji daɗin rayuwar ba. Ba za ka ji daɗin ta ba. Ita ba za ta ji daɗin ta ba. Sai kasance kullum kuna cikin hayaniya ne kawai. Ƙarshe ku gaji da rayuwar, ku rabu da juna. Don haka Ƙawwama da ake magana, shugabanci na gida, ba yana nufin kawai ka zo ya kasance kai ne boss ba, ba mai faɗa a gidan nan aji sai kai kawai. Ba haka ba take ba. Rayuwa ce ta taimakekeniya. Kai ne shugaba, ke mace ki bashi mutunci da girmansa a matsayinsa na shugaban gida, kamar yadda ɗazu muka yi bayani, shine shugaban gida, shine mai tsara abubuwa na gida da makamantansu. Amma kuma wannan ba zai hana ku yi shawara da su ba, me ya kamata mu siya, mu zauna a teburi, za mu buƙaci kaza yau, wannan watan muna buƙatar kaza, ya kamata ka kawo mana kaza, a kawo kaza, abinda Allah ya hore muna buƙatar kaza, Allah ya hore mu samu kaza, mu samu kaza, mu samu kaza. Ku zauna da shi ku tattauna, eh to shikenan, abu kaza kuke so, kun fi son kaza, eh to shikenan, insha Allah za a kawo kaza da kaza. Irin wannan ita ce rayuwar, ita ce wannan. Kuma wannan din sai ya jawo ta ringa ganin maka wannan kimar ta kasance ka shugaba a gida din. Harkar gudanarwar gidan ka ringa ganin kai karan kanka ta fi tafiya. Amma koyaushe aka zo aka zauna kana ƙoƙarin sai ka takura ta, sai ka nuna cewar tana kasanka, ba ta isa ta yi wannan ba da sauransu. Ba rayuwa bace ba wannan, ba rayuwa bace wallahi. Babu abin da zai ja maka in kai kasance kana yi wa matarka irin wannan ba in ba reni ba, rena ka wallahi za ta yi. To shi sa nan wannan uwar da yake ta san wannan matsalar wannan abun, ta gaya wa ɗanta wannan maganar cewar kada ka taɓa tsammanin cewar shugabancin da aka baka ɗin nan dama ce da zaka ci mutuncin wannan baiwar Allah da ka aura. Yanzu dan Allah wani iyaye ne suke jan hankalin ƴaƴansu musamman maza akan wannan? Wani ma matsalar take faruwa can abin da ya shafi harkar mata, zaki gani yawanci iyaye mazan da matan sukan ƙoƙarin su ɗauki 'yar su kai ta guraren da za a mata nasiha. In ma su su mata ba kenan, wasu ma kuma bayan an mata su ma suna ƙara mata ranar da za a kai ta gidan miji. Amma yana ɗaya daga cikin abin da zai wahala a cikin dubu, zai wahala ka samu gida 10 da suke wa ɗansu namiji nasiha su ja hankalinsa akan me ya kamata yi lokacin da ya yi aure. Na yi imani masu sauraro za ku yadda da ni akan wannan abu. Yana ɗaya daga cikin abin da kuskuren da gidan maza suke yi lokacin da za su tura ɗansu ranar da za su sallame shi zai tafi gurin iyalinsa, matarsa ta tare, ɗaiɗai ne suke iya kiran namijin nan su gaya masa cewar ga abubuwan, ga haƙƙin wannan baiwar Allah, ga abubuwan da ya kamata ka mata da sauransu. Kawai sun sake shi ya tafi shi kenan haka nan, bai san me ya kamata ya ba. Kawai suna ganin sa ai shi kenan, shine namiji, shine shugaban gida, shine waye da sauran, sai dai ya ba da doka da oda. Wata in ta kira shi sun masa wannan fara, abin da za su masa wannan cewar to fa kai mace ba abin ka je ka sake mata ba ne ba, mace da kake ganin ta ba ta da kirki, mace kaza ce, mace kaza ce, kar ka je wannan za ta rena ka, za ta mai da kai solobiyo da sauransu. Wanda ba shine abubuwan da ya kamata ku gaya masa ba. Ku gaya masa wannan baiwa Allah tana da mutunci, ku gaya masa tana da iyaye, ana santa a gidansu. A rayuwa ce ta sunnar rayuwa ce ta jawo Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta aure, ya ganta yana so aka aure ta, yanzu za ku je ku gina wani family ne, wani iyali yanzu za ku je ku gina. Ku nuna masa muhimmancin rayuwar auren, ku nuna masa muhimmancinta, ku nuna masa haƙoƙinta, ku nuna masa bita a hankali, ku nuna masa irin ɗabi'arta. Kayan ƙarau ce, kayan ƙarau kuma dole sai kana lallaba shi. To amma gidaje nawa ne suke wa mazansu, suke wa 'ya'yansu maza wannan, su kira su musu nasiha lokacin da za su tare da matansu? Babu wannan. So da kawai a tunaninsu suna ganin cewar namiji shine shugaba a gida, sai abin da ya ga dama, sai dokar da ya saka da sauransu. Haka ne. To amma kuma wannan bai baka damar ka je ka zalunce ta ba, wannan bai baka dama ka dinga ganin yarinyar nan ba ta da kima ba. Zama ne na taimakekeniya tsakanin kai da ita. Shi sa wannan uwa mai albarka ta kira ɗanta ta zaunar da shi, take masa wannan nasiha. Nasiha ta gaba da ta yi masa shi da take ce masa iyyaka wal istihza, take hani cewar kada ka sake ya kasance kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da wulaƙanci ko izgili, musamman ga mace. Ta dama mace akan mace take, akan matarsa take masa, tana nufin wannan kar ya kasance mutum ne mai yi wa mace izgili ko mai mata wulaƙanci. Saboda me? Mace tana da wani abu guda ɗaya, duk abin da za ka mata za ta iya shanye shi, amma ban da wulaƙanci. Duk lokacin da ya kasance kana wulaƙanta mata ko kana mata izgili, to To wallahi wani abun zama yake a zuciyarta. Shekara da shekaru za ku ɗauka da mace, amma tana ganin ka da wannan bakin abun. Wulaƙancin na zai yawa magana ɗaya ce za ka gaya mata, wani ta cin mutunci ce, ta wulaƙanci ce, ta izgiri ce, baka mai da ita komai ba. Za ka gaya mata maganar kalma ɗaya biyu ka wuce a magana, ranka ya ɓaci ko ta maka wani abu ba daidai ba, ka gaya mata wannan maganar, wallahi za ta iya zama da wannan maganar shekara 20 tana damunta a rai. Ko yaushe ta kalle ka tana kallon ka da wannan abun ne. Kuma duk lokacin da za ta tuno wannan abun, kimar ka sai ta ragu a gurinta. To me zafi? Me zafi? Dan haka yana ɗaya daga cikin abun da mata ba sa manta shi, saboda yadda yake damun su, yake ci musu tuwo a rai. Bai kamata ba. Wulakanci ba naka ba ne ba. Ka wulaƙanta mace saboda me? Kai mata izgili saboda me? Ba siyan ta kai ba, ko siyan abu kai ana so ka kyautata ba abin da ka siya. Abin da ka siya shi ai lallaba shi ma za ka yi, saboda ka san kuɗinka ne ka fitar, kana son kuɗin nan ka fitar ka je ka siyo shi, to kamata ya ce ka alkinta shi ka wannan ɗinsa. To balle babu ɗaya. Zama ne kai da ita na taimakekeniya, ta taimaka ma ka taimaka mata, ku ji daɗin juna kai da ita gabaki ɗaya. In ba fahimtar juna, in babu mutunci da girmamawa, bai kamata ka wulaƙanta ta ko ka mata izgili ko wani makamancin wannan abun ba, sawa'un da wani abu nata ko na iyayenta ko a jikinta ko a gurin iyayenta ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Da haka yana ɗaya daga cikin wannan nasihar da wannan baiwa Allah ta yi wa ɗanta. Saboda me? Wannan abun matuƙar za a zauna da wulaƙanci da izgili, miji ya ringa yi mata, to zaman ba zai taɓa yin daɗi ba. Kowa ya riga ya san wannan, ba zai taɓa yin daɗi ba wannan zaman. Amma zama mai daɗi shine zaman da zai zo ya kasance babu wulaƙanci a cikinsa, ba cin mutunci, ba cin zarafi. Tsakanin kai da ita girmamawa ne a tsakaninku. Zama ne da za ku yi shi na taimakekeniya a junanku. Zama ne da za ku yi na ƙarar juna. Na zama ne da za ku yi na ku ji daɗin juna, ta jiyar da kai daɗi, kai ma ka jiyar da ita daɗi. Zama ne da za ku yi na shirya iyali, ku shirya Allah subhanahu wataala ya ba ku zuriya, ku zauna ku musu tarbiyya mai kyau kyakkyawa da za su ji kanku ranar gobe kiyama. Amma in ya kasance ba rayuwar ba a gudanar da ita a haka ba, ba a ja hankalin su samari a haka ba, to shi sa zaka ga ana ke ta samun matsala a ciki. Yarinya a kai tun tana haƙuri yana mata wulaƙanci, tana shanyewa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, har za a kai lokacin da in yi magana tana fara mayarwa a zuciya, har ta fara murguɗa masa baki, har ta fara farar nan. In ya mata wulaƙanci ta ce ba dai ni ba, da wa sai wa, ni dai ban sani ba, ni dai na ce ba dai ni ba. To kaga ai wannan ne aka je. To a ƙarshe har akai kuma lokacin da za ta zo ta iya rufe ido ita ma ta rama ko ta zage shi ko ta ci mutuncinsa ko makamantar irin wannan abu, kuma shine ya jawo. To saboda sanin haɗarin wannan abin, shi sa wannan uwa ta ja hankalin ɗanta akan wannan abu. Ba shi babu wulaƙanci ko yi wa matarsa izgili. Da wannan ne yan uwa za mu tsaya a nan gurin insha Allah, sai kuma fitowa ta gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kusan ginshiki na samun